Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan gabatar da ɗan takaitaccen bayani akan matuƙar amfani da 'ya'yan kabewa yake da shi ga lafiyar ɗan adam. In dai aka ce Bahaushe ne kai, in aka ambaci kabewa ka santa. In ma irin mutum baya amfani da ita, to ba za a dai ce ba a taɓa ganinta a zahiri ko a hoto ba. Kabewa ta kasance ɗaya daga cikin tsirrai masu tarin albarka masu kuma dogon tarihi wanda aka sani a faɗin duniya, ba wai a iya duniyar Hausawa kaɗai ba, sai dai kowace ƙasa, kowace ƙabila, kowane yare da irin nau'in sunan da suke kiranta da shi. Mu dai Hausawa muna kiransa da suna kabewa. Shi ne wannan kabewa. Kabewa tana da tarin amfaninnika. Bayan maganin yunwa da ake yi da ita, ana yin taushe da shauransu, to 'ya'yanta yana da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam, ba wai ɗan kaɗan ba amfanin nata. Sannan ruwan kabewar shi karan kansa akwai amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Zan kawo su ɗaya bayan ɗaya in Allah ya so ya yarda. Shi dai 'ya'yan kabewa, idan aka fasa kabewa aka yanka, tana da wasu 'ya'ya a ciki, su ne irin wannan kamar yadda ake ganin su, su ne 'ya'yan kabewa waɗanda ake samu a ciki. Wata idan kabewar ta ƙosa ta girma sosai za a gansu ƙwala-ƙwala masu kyau, in bata ƙosa ba za a gansu ƙanana-ƙanana. To in son samu ne an fi buƙatar amfani da ƙosassun waɗanda za a iya soya su kuma a ɓare su. Idan ana so a haɗa magani na ƙarin ni'ima a wajen mata, ko kuma namiji ne wanda yake da ƙarancin ruwan maniyyi yake buƙatar ya samu yalwar wannan ruwan. Kamar yadda muka sha faɗe, yalwar wannan ruwa a tare da mace ko namiji yana ƙara shauƙi yayin mu'amala ta aure. Sabida haka yanda za a haɗa maganin shine, shi wannan 'ya'yan kabewa idan aka samu aka shanya shi ya bushe, kar a soya shi a yayin da yake ɗanye, a bar shi ya bushe. In ya bushe sai a soya shi irin suyar da ake wa gyaɗa ko kuma suyar da ake yi wa aya. Daga nan sai a nemo alkama, sai a nemo gero. Ita dai alkama da gero, geron za a soya shi sama-sama, ita kuma alkama ba sai an soya ba. Sai a zo a auna. Bari in ba da misalin yanda ake awon maganin. Aka auna gero gwangwani 2, aka auna alkama gwangwani 2, shi kuma 'ya'yan kabewa shi ma sai a sa gwangwani 2. Daga nan sai a samo garin ganyen sabara misalin gwangwani 1 sai a zuba, a je a niƙa su a tare a yo garin su. Shikenan ka haɗa magani mai matuƙar inganci wanda in siya za ka yi dubunnan kuɗi za ka sa kafin a baka magani mai inganci kamar wannan. Daga nan sai a riƙa sha da madara ko da nono ko da kunu. In mutum ba da ikon siyan madara ana iya sha da kunu. An dai fi son a sha shi da abu mai kauri. In bai laushi ba a tankaɗe shi, in yayi laushi kuma shi kenan. Wannan magani yana da kyau sosai, yana ƙara wa mata ni'ima, yana kuma ƙara wa maza yawan ruwan maniyyi da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.